أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن ندا له في ربوبيته ولا مثيلا له في أسمائه وصفاته، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليخرج الناس من عبادة العباد إلى عبادة رب العباد، ومن جور الأديان إلى عدل الإسلام، ومن ضيق الدنيا إلى سعة الدنيا والآخرة. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى أهله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوتي في الإسلام، أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، تحية من عند الله مباركة طيبة، أولها السلام، وأوسطها رحمة، وآخرها بركة، وهي تحية أهل الجنة في الجنة يوم يلقونه سلام سلام، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، yau muna 12 ga watan Zulhijja a wannan rana ta Juma'a, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina muna shekara ta 1444. A cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidu Ahli Baiti was Sahaba, masallacin da aka samu kamata suna masallacin tuna da ahli baitin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. A wannan rana ta Juma'a a cikin wannan gari na Azara, mun taru domin wa'azi na goron sallah a ɓangaren mata, kamar yadda aka gabatar da wannan wa'azi na goron sallah jiya da daddare a ɓangaren maza. Fatan abin da malami na farko ya karantar da mu, ya Allah ka sa shi a cikin mizanin kyawawan ayyuka, kuma Allah ya ba mu ikon aiki da ababai da muka ji. A gurguje yan uwa, maudu'i da aka bani nima shine suwa ya cancanci su wanke gawa, sannan kuma ya siffa na wankan gawa yake a addinin musulunci. Kun san kowane addini yana da irin yadda yake binne mamatansa, yana masa abubuwa irin nasu na al'ada. To yaya mu a al'adarmu na addinin musulunci ya ce game da hukuncin gawa da kuma waɗanda suka cancanci su wanke gawa? Wannan shine abu na farko wanda za mu duba da yaddan Allah. Suwa suka cancanci su wanke gawa? Shin kowa yana da ‘yanci? Kowa yana da damar ya wanke gawa a musulunci? Amsa shine a'a, ba kowa ba ne ina da damar wanke gawa. A'a, akwai wadanda addinin musulunci ya yarda su wanke gawa. Mutum na farko ya zamanta musulmi ko kuma ta zamanta musulma. Baya halarta wadda ba musulmi ba ya wanke musulmi. Haka baya halarta musulmi ya yi wa wadda ba musulmi ba wanka na tsarki kamar yadda ake yi a musulunci, ko kuma ya samu shi likafani, ko kuma ya je ya binna shi, ko kuma ya halarci wurin da ake binnawa. Duk malamai suka ce baya halarta yin haka. Kan haka sharadi na farko na ka cancanci ki cancanci ki wanke gawa shine ki zamanta musulma. To alhamdulillahi, mu da muke cikin wannan masallaci da kuma sauraron mu, kusan yawancin mu da muke ji musulmai ne. To a matsayin mu na musulmai, to kun ga mun cika sharadi na farko na me? Na sharadin cancanta a me? A ɓangaren wankin gawa. Duk wani musulmi ya cancanci ya wanke gawa a bisa sharadodi na gaba wanda za su biyo baya. Idan kana musulmi ka samu wannan shaidar akai, to kana cikin wadanda za su wanke gawa. Amma ba kowane musulmi ba ne kara zube zai wanke gawa. A kama da kyau. Sharadi na farko ka ce shine menene? Shine me? Sharadi na farko Shine musulunci. Musulunci ne yake halarta wa mutum yayi wankin gawa. Sharadi na biyu, idan namiji ne ya mutu, sharadi ne mace ce ake son ta wanke shi. Aya, namiji ne ana son ɗan uwansa ya wanke shi. Jinsi, a ɓangaren jinsi, idan namiji ya mutu, ana son namiji ne ɗan uwansa ya yi mai ya wanke shi. Idan mace ta mutu, ana son mace ce yar uwarta ta yi mai ta wanke ta. Wannan shine sharadi na biyu a musulunci. To idan tsakanin mata ne da namiji fa, mata da mijinta, misali mata ta rasu ta bar miji, kuma gashi muka ce a jinsi namiji yana wanke namiji ne kawai, mace tana wanke mace ce. To yaya hukuncin tsakanin mata da miji? Shin ya halarta miji ya wanke matarsa? Na'am. Ya halarta ki wanke mijinki idan ya mutu? Zaki iya babu kuka? Zaki iya daurewa? To a matsayin ku na Ahlus sunna wal jama'a, masu bin turba na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda malamin farko ya faɗa cewa shine gawa fa wanda ya mutu ya mutu baya motsi, kuma wallahi babu cutan da zai iya muke na komai. Kar ki tsorace shi, ki tsorace Allah. A lokacin zaki wanke gawa, ki saka tsoron Allah a gabanki, kuma tsoron Allah wallahi zai karu miki. Ki zama ta jagora wurin wankin gawa, za ki ga inda imanin ke yana yin caji, za ki ga inda kina samun karin kusanci da Allah subhanahu wataala. Kan haka, kamar yadda kuka faɗa cewa kun ce ya halarta miji ya wanke me matarsa idan ta mutu, kuna da hujja? Me hujjanku? Kuna da wani magabaci ko kuma kuna da wata magana kai? Akwai mai magana? Akwai mai hujja na cewa ya halarta namiji ya wanke matarsa? Akwai? Wa zai faɗa muna? Hujja guda ɗaya kawai nake buƙata daga wurinku. Saboda shi, na'am, suka ce saboda shi muharraminta ne, ko? Na'am. Hujja na gaba shine, kun bani hujja guda ɗaya. Babban hujja na gaba bayan wannan wanda zai biyo baya shine an samu hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manzon Allah ya ce wa ɗaya daga cikin matayensa, Nana Aisha, ya ce mata, saboda shi ya san zai rige ta mutuwa, saboda Allah ya sanar da shi haka, kun gane ko? Allah ya nuna masa cewa zai rige matansa Aisha mutuwa, zai bar mata tara a duniya. Shi yasa ya bar mata tara, ya mutu ya bar su, a bayan shi ne su kuma so da su ɗaya bayan ɗaya. To sai yake cewa Nana Aisha, inda zan rige ke mutuwa, aya inda zaki rige ni mutuwa, to da ni zan wanke ki kuma ni dan saka miki likafani. Allahu akbar. Shi zai yi me? Shi zai wanke ta, kuma shi zai yi me? Kuma shi zai saka mata likafani. Menene matsayin manzon Allah wurin na Aisha? Matsayin mijinta. Kun ga hace mun samu hujja daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa menene ya alarta miji yayi me? Ya wanke wa? Ya wanke matarsa. Addinin musulunci ya halarta. To shin ya halarta ita macen ta wanke mijinta? Na'am, ya halarta ta wanke shi? Hujja guda ɗaya daga wurinku. Saboda me? Malama ta ce saboda karantarwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To ai a can shi manzon Allah ya ce idan ita ta rige shi zai wanke ta. Ai shi bai ce ita ta wanke shi ba. Muna so a kawo mana hujja game da ya halatta ita ta wanke shi. Ya halatta ki wanke mijinki idan ya rasu? Ya halatta? Kuna da hujja guda ɗaya? Na'am? Saboda ita ma hujja ta farko. To hujja ta biyu da zan kara muku shine, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam, kuma ahli baiti a gidan manzon Allah sallam. Kuma bittifaq, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa shugaban ahli baitin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu. Wane ne matarsa na farko? Sayyidina Aliyu. Wane ne matarsa na farko? Fatima. Fatima ‘yar wace ce? ‘Yar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To lokacin da ita ta rige shi rasuwa, manzon Allah ya rasu da wata 6, Nana Fatima ita mata bishi, ba ta kai shekara ba. Shi yasa za ku ga ba a cika samun ruwaya da yawa daga Nana Aisha a ce muku ga wani hadisi, a samu hadisai da yawa wadda ya zama ta cewa menene a ce Nana Aisha aya Nana Fatima ita ce ta yi me, ita ce ta rawaito wannan hadisin da sauƙi. Ko kuna yawan ji ana can kuna na Fatima ta kawo hadisi kaza? Na'am. To abin da yasa a lokacin da Nana Fatima ta rasu, a lokacin din ma tukunma ana shiri na ada alkur'ani mai girma a wuri ɗaya. Ba ma maganan wai hadisan manzan Allah, abin da yake ga mutane shine menene, yaya za a yi a ada alkur'ani, saboda an samu ma'addatan alkur'ani sun kai kusan 70 a filin yaƙin Yamama sun rasu. To amma za ku ji masu zagi na sabon manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam suke cewa wai ai ba a rawaito hadisai daga Nana Fatima, kuma wannan maganar ƙarya ne. Idan ka je ka duba cin kutubu sita na Ahlus Sunna wal Jama'a, Bukhari da Muslim, Sunan na Ibn Majah, Tirmidhi, Abu Dawuda da makamantansu, zaka samu wayansu kaɗan daga cikin hadisan Nana Fatima radiyallahu anha. Guda ɗaya, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da yana kwanciyar ajali ya ce kawo kunninki, da ta bai da kunninta a ɓangaren dama, sai ya ce mata lokacin mutuwa na ya kusa, na kusan na rasu, kuma idan na mutu a iyalaina ke ce wadda da ki fara biyo bayana. Sai kawai sai ta fashe da kuka. Ma'aifinta manzan Allah zai rasu, kuma ita ce za ta bi shi. Ta fashe da kuka. Sai manzan Allah ya kara she mata kawo kunni ɗayan, sai ta bashi. Sai ya kara ce mata shin ba zan miki albishir ba? Ke ce fa shugaban 'yan matan aljanna. Duk wata budurwa a aljanna 'yan matan daga baki da ke ce shugaban 'yan matan aljanna. Ita ma'aifiyanki na Khadija, ita shugaban matan aljanna ne tun da zamanin Annabi Adam har zuwa zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ita Asiya matan Fir'auna, ita kuma shugaban matan aljanna na zamanin Fir'auna waɗanda suka musulunta. Ita kuma Fatima shugaban 'yan matan aljanna. Da manzo Allah ya mata wannan albishirin sai ta fashe, aya sai ta yi dariya. Kun ga wancan ta yi kuka ko? Ɗayan ta yi me? Ɗayan kuma ta yi dariya. Nana Aisha tana kallon abin da yake faruwa. Nana Aisha ta ce ba ta taɓa ganin farin ciki ya kusance bakin ciki irin wannan ba. Daga mutum yana cikin kuka kawai sai fasu kawai da dariya, sai ya fashe da dariya. Sai ta tambaye ta, me manzan Allah ya ce muke? Ba zan faɗa miki sirri na yi tsakanin ni da mahaifina ba. Ba ta faɗa mata ba. Amma da manzan Allah ya rasu, kasancewa akwai zaman lafiya tsakanin matan manzan Allah da 'ya'yan manzan Allah sallam. Duk wanda ya ce miki ana faɗa tsakanin 'ya'yan manzan Allah da matan manzan Allah, wannan maganar ƙarya ne. Dan Allah idan gaskiya ne, Nana Aisha za ta bukaci ta ji dalilin da ya sa Fatima ta yi kuka? Eh? Da kuma dalilin da ya sa ta yi dariya? Amma da bata faɗa mata ba, amma kuma tana kaunanta ji mai manzan Allah mijinta ya faɗa wa ‘yarsa Nana Fatima da manzan Allah ya rasu. To, ya Aisha, ya Fatima, ‘yar manzan sallam kuma ‘yata, na kara zuwa gare ki, dan Allah ki faɗa min me manzan Allah ya faɗa miki lokacin da kin fashe da kuka, a kunni na ɗayan kuma kin yi ɗariya, me ya faɗa miki? Sai ta ce, to yanzu tun da dai Ya riga da su, yanzu zan faɗa muke. Dan Allah, idan ba zaman lafiya, za ta faɗa mata? Ita ma za ta tambaye ta? Ba ta tambaye ta ba. A lokacin ne ta faɗa mata, kuma sanadiyan na Aisha da ta faɗa mata, da ta tambaye ta, ita kuma Fatima ta faɗa mata, ita kuma na Aisha kuma ta faɗa wa duniya. Yau kuma gashi muna baku labarin abin da ya faru. Kun ga ashe akwai zaman lafiya tsakaninsu. To ita na mawdu'in magana mu shine, mu'allin sha'an namu shine, Nana Fatima radiyallahu anha ta rasu bayan mutuwar manzon Allah da wata 6. Kuma lokacin akwai mijinta a raye, Sayyidina Aliyu, to shi ya muta wanka. Kun ga a nan an samu halaccin me? An samu halaccin mace ta yi me? Mace ta yi wa mijinta wanka da menene? Namiji shi mai yayi me? Yayi wa mijin, yayi wa matarsa wanka a me? A addinin musulunci. Allah ya sa mun gane wannan da kyau. Sannan kuma sharadi na gaba na abin da zai sa ya zama cewa kin cancanci ki wanke gawa ko baki cancanci ki wanke gawa ba, shine kamar yadda ya tabbata a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa liyughassil mautakum alma'mununa, wadanda da su wanke mamatanku su zamanto masu gaskiya, su zamanto amintattun mutane, su zamanto mutane na gari. In ba ke da gaskiya, in ba ke da amana, in ke ba mutumiyar kirki ba ce, ba ki cancanci ki wanke gaba ko da ke musulma ce addinin musulunci. Mu kiyaye wannan da kyau. Malama a sa idanu, ba kowace musulma ba ce za ta wanke gawa. Sharadin manzan Allah ya ce liyugassilu mautakum, wane ne? Alma'amununa, amintattun cikinku su ne za su wanke gawa. Ba sai malami ba. Akwai wanda yake ba malami ba ne, amma kuma ya fi wani malamin aminci. Shi abin da ya sa ana gabatar da malamai yawanci, saboda Allah ya faɗa inna ma yakhsha Allah ko min ibadihi al'ulama. Wadanda sun fi tsoron Allah a cikin al'umma su ne wane ne? Malamai. Wannan shine abin da Allah, sai dai ko a malam akan ya samu wanda ya zama to gurbatacce. To ba zaka ce ga wata saliha ka ada ta kuma da malama gurbatacciyar malama ba. A idan an samu salihar mace, aka samu malama gurbatacciyar malama yar bid'a, to ana gabatar da salihar macen akan watan yar bid'a akan wankin gawa. Ina fatan kun gane wannan da kyau. Allah ya sa mu dace. Kan haka ana neman amintattu. Dalilin da yasa ana neman amintattu shine hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da yake cewa liyunshira ma yarahu min alkhairi. Domin idan an samu mutum mai gaskiya, mutumin kirki, mai amana zai wanke gawa, to duk abin da ya ga na gawan mai kyau na alkhairi zai yada. Idan ya gama wanke wannan gawan, in ya koma gida ko ya koma majalisa ko ya zo wurin ta'aziyya, ta kai ai gawan wanci ina wanke ta tana murmushi kawai a fuskanta, ina wanke ta babu kaza. Kina faɗa kyawawan abubuwan da kin ga game da wannan gawan, ya halatta a musulunci. Ina fata an gane wannan da kyau. Sannan kuma dalilin da yasa aka ce a samu amintattun shine na gaba shine wa yastura ma yadhharu lahu min ash-sharri. Ana son ki ɓoye sharrin da ki gani na wannan mamacin. Idan kin ga munanan abubuwa game da wannan gawan, to ki ɓoye, kar ki faɗa da shi. In kin fitar da shi da ki samu tsinuwan Allah da mala'ikun Allah. In kin rufa kin ga munanan abubuwa game da gawa, kika rufe asirin wannan gawan, kamar yadda malamin farko ya faɗa, sakamakon ka shine menene? Shine aljanna. In har da kin rufe asirin abin da kin ga a gawa, wallahi bar ku ji in faɗa muka wanda ku sani ba, baki san ma'aifiyanki ba, baki san ma'aifinki ba, baki san ɗanki ba, Wanda ya zo wanke gawa ya fi san wane ne ubankin da ya mutu. Wanda ya zo wanke gawa shi ne san wane ne wannan, wani irin rawa ya yi. Wanda ya zo wanke gawa ba, a nan ne yana iya ganewa wannan mutumin kirki na ko mutumin banza. Daga ciki, idan kin wanke gawa, an idar da wankin gawa ga baki ɗaya, sai aka ga wasu abubuwa suna fita ta ancinsa ko ta bakinsa, munanan abubuwa suna fita, ko ta wurin bawalinsa munanan abubuwa suna fita, to wannan gawan ba gawan kirki ba ne. Allah ya saba mu a cikin wannan gawakin. Lokacin abin da ya sa wannan abin suna fita, irin wayannan munanan abubuwan, za ka samu a daidai wannan lokacin da an zo cire wannan rai, mala'ika ya zara ran, jijiyoyin jikin ya yi girgiza sosai, an jijjiga shi, an azabtar da shi a lokacin za a cire wannan gawan. To shi yasa sai kaga sai an gama wankin gawa sai ga munanan abubuwa suna fita. Amma irin bawali ko ba aya da zai fita bayan wankin mamaci, ana gaba da a sa masa likafani ko bayan an sa likafani, za mu zo mu ji hukuncin shi daban. Fatan Allah ya samu a cikin gawaki mutanen kirki. To a taƙaice yan uwa, wannan shine a taƙaice na mutanen da sun cancanta su yi me su wanke gawa. Idan kina cikin mutanen da muka lissafa su, to ya halatta ki menene ki wanke gawa. Kuma an fi so ki wanke ma'aifiyanki. Amma ana gabatar da wasiya. Idan mijinki ya yi wasiya ya ce idan na mutu ina son ɗana na farko idan na rige shi mutuwa shi yake so ya wanke ni, to a musulunci baya alarta wani malami ya ce zai je wanke wannan mutumin sai ɗansa na farkon idan yana kusa. In har da Ali yana kusa kuma ya iya, in ya iya ya cika sharadin da muka lissafa, to shine zai wanke wannan gawan. Amma idan bai cika wannan sharuda ba, to ba za a gabatar da shi ba. Kun gane ko? Za a kawar da a dakatar da wannan menene da wannan wasiyan. Tunan da dama ai abin da ya fada Allah ya fada game da wasiya shine faman baddalahu ba'da ma sami'ahu fa inna ma ithmuhu 'ala alladhina yubaddilunahu. Duk wanda ya canja wasiya bayan an yi wannan wasiyan, in ka sanja an cika sanja, to laifin yana kan kike da kika sanja wannan wasiya. Amma kuma idan aka yi wasiya akan abin da ya zama to sabon Allah ne, to ana iya canjawa a addinin musulunci. Kamar yadda misali idan na yi wasirci na ce idan na mutu a kwashe dukiya na ga baki ɗaya a gina masallaci da shi, to a nan idan na mutu ba za a yi haka ba. Idan na mutu za a raba dukiya na kashi uku, kashi biyu a bawa magada, kashi ɗaya kuma a gina masallaci da shi. Manzo Allah ya ce yanzu kai ka so ka bar magadanka cikin talauci, an fi so ku bar su cikin wadata. Keta ne baki san da ki gina masallaci sannan kika zo gadon asibiti da ki mutu, sai ki ce a kwashe dukiyanki a gina makaranta da shi, a kwashe dukiyanki a kai gidan marayu, a kwashe kuma ga marayu zaki bari. Manzon Allah ya ce ya fi alkhairi ku bar mamatan, ku bar magadanku cikin wadata akan ku bar su cikin talauci su je suna yin bara kan titi. Allah ya sa kun fahimci wannan da kyau. Allah ba mu yi kon gyara a takeice. Ba dogon surutu za mu yi ba, a taƙaice za mu bi abin da malam zai karantar da mu a nan game da yadda za a wanke gawa, wadda za mu so a ce mu yi amfani da ba mu samu, mun so a samu wannan abin yarbebi mai ɗan girman nan mu kwatanta muku da shi, saboda akwai wurin gashi na kai da mun so a ce bayani, amma duka za mu yi bayani yadda za a gane insha Allah. Kuma fa idan na gama bayani zan ce Malama Ramatu mun bayani, Malama Maryam mun bayani, Malama Afsat mun bayani. Ina fatan ana gane wannan da kyau. Kan haka a saurara da kyau. Tambaya zai iya aukan kowa, ko ban san sunanki ba san ce Maman Abdulmunaf mun bayani, Maman Ismaila mun bayani, ko kuma ke da ke nake magana ki mun bayani. Kan haka kowa ya gyara, kowa ya buɗe kunnuwansa domin me? Domin ya samu yadda zai wanke mamata idan sun yi me? Idan sun mutu. ‘Yan mata wadda ba ku yi aure ba, idan kina shekara 20 a duniya, Zuwa shekara 40 nan gaba ku ne dattijan matan garin Azare. Haka ne ko ba haka ba? A cikin zama dattijuwa mun kuma kiyaye wanke gawa ba. An samu matsala. An samu matsala, an yi asara gaskiya. Ina fata an gane da kyau. Kan haka a takaice abu na farko, zaka tashi ka kawo mana wannan zanin, za ka shimfida mana shi a nan. Wannan abin da muke gani za mu yi amfana shi a matsayin shine gawa. Ina fata ana ganewa da kyau. Wannan shine gawa wanda yayi me, wanda yayi me, wanda ya mutu. Ga gawa a kwanci ko? Dama ai malam ya muna bayani ko cewar idan gawa ya mutu me za a fara mishi? Ai ya muna bayani ko? Yace za a lullube idanun shi ko? Za a yi kaza, za a yi kaza, duka yayi bayani, wanda kuma wannan bayanin ya rige, wanda wannan bayanin ya rige kuma ya gabata gare ku. Haka malam zaka tashi ka zo ka rufe muna wannan gawa insha Allah, da fatan za ku bayar da haɗin kai, za ku jure. Okay. Sai an sa daga bako. Na'am. Wannan gawa da muke gani a kwance gawa ne na mace, ba gawan namiji ba. A cikin bayaninmu za ku ji mun ɗan yi bayani ga wani bangare na yanki na yadda ake me, na yadda ake wanke gawa me, gawa namiji. Ina fata kuna ganewa da kyau. Amma za mu fi bai da karfi akan me, akan yadda ake wanke gawa mace. To abu na farko, idan gawa ya rasu, malama, ba a son a bar gawa a kasa, ba mutunta gawan ba. Ba a son a wanke gawa a kasa ko a kan tabarma, ba mutunta mai ba, ba mutunta gawan ba. Ana son a samu tebur, irin tebur na gabana misali, tebur mai fadi. Ana son a yi mai, ana son a same shi domin me, domin a wanke gawan a kai. A Saudi ban taɓa je Maka ba, amma na je Makan a waya ta an yadda ina Azara ina kallon yadda ake wanke gawa daga Saudi. Wannan gawan a ina ne? A kan tebur. Akwai wani tebur da suke yi. Farko ana son malama mu yi ƙoƙari, kamar yadda na gani a nan Bauchi, a babban masallaci na Izala na Bauchi, ana kira shi masallacin Gwallaga. Akwai dakuna na bangidan masallaci daban, akwai kuma dakuna na wanke gawa shi ma daban. Wannan dakin kusan mutuwan da aka yi a wannan Bauchi local government kusan duk ana kawo wannan wurin ne. Ko wannan gawan bai sallah masallacin, a wurin ne za a kawo shi, saboda an yi wannan wurin mai tudu, wadda idan aka zo da gawan za a ɗora shi. Akwai kuma famfo-famfo a jikin wannan cikin wannan wurin din. To ana son a samu ko da tebur na dogo wadda zai kai tsayi da kuma fadin mamaci, sai a ɗora. Misali, kun ga gagawanmu ko? Kuma sannan ga tebur, kuma kun ga ai ya kai shi ko? To wannan shine gawanmu, kuma wannan kuma shine tebur namu. Abin da ake so wannan gawan mukaddara a ce akwai tufafi a jikinta, akwai zaninke, kin fita ne zaki je wurin kasuwancin ke, kika fada kika mutu, ko kuma a gadon asibiti. Kun ga akwai menene? Akwai kaya ina? Akwai kaya ina? Akwai kaya a jikinki. Idan kaya na jikinki, na'am, nagode. Idan kaya na jikin wannan gawa, a saurara da kyau, zan fayi tambaya. Kaya na jikin gawa, yaya za a yi? Shin za a cire wannan kayan ne a jikinta? A'a, ba za a cire wannan kayan a jikinta ba. Akwai malamai da suke ganin za a iya wanke gawa ma da kaya a jikinta. Kun gane ko? Wasu kuma suna ganin a za a cire wannan tufafin. Ya dangance ne kayan jikinta.
Idan kayan jikinta fale-fale ne, ba mai kauri ba ne, ruwa zai iya wuce ya shiga. Wasu malaman sun ce za ki iya ki wanke gawa a barta da kaya a jikinta a wanke ta. Amma sai dai manzan Allah ne kadai an taɓa masa. Shi ne mutum na farko da aka wanke shi ba tube kayan jikinsa ba. Manzan Allah an wanke shi da kaya a jikinsa. To sai wasu malaman suna ganin cewa wannan khusisiyya ce ta manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma ni da ke za a cire muna kaya. Amma ya halarta a cire mu baki ɗaya? A'a, za a rufe al'auranmu daga cibi zuwa gwiwa. Ina fata ana ganewa da kyau. Malam, ka tashi ka zo ka ɗauki wannan zani. Wannan shine gawanmu. Za ka ɗauki wannan zanin ka lulluɓe muna wannan gawan. Na'am, ka lulluɓe gawan daidan ya zamanto za a lulluɓe muna shiga baki ɗaya. Rufa shiga baki da zanin. Na'am, na'am, to kauce kaɗan. Wannan shine gawanmu. Kowa yana ganin yadda ake wa gawa ko? To wannan shine gawanmu. Ga ita da a kwance, Allah ya jikanta da rahama.
Idan ba ka yi karanta kana bayani ba, ka riƙe speaker ka tashi.
Na ina karanta. Wannan shine gawanmu. Ga ta alulube, kuma akwai tufafi a jikinta. To idan za mu cire tufafin jikinta, ya za mu yi? Shin kawai za mu kware haka ne kawai mu buɗe mu cire zanin, ko kuma mu cire siket din, ko kuma mu cire wandon? A'a, tana rufe a haka. Za mu ɗauki hannunmu, za mu zare me? Za mu zare wandon a hankali. A fara daga kafan dama zuwa wani kafa? Zuwa kafan hagu. A lokacin da za a yi, ke ba wai za ki kallon nan ba ne, an gane ko? Za ki kallon gaba ne abin shi da ki sa hannunki kina me? Kina zare wandon da yake jikinta. Idan kuma zai bai da wahalan fita, kamar wani gawa da muka je tashi cire mishi riga ya bai da wahalan fitowa, saboda wani gawan yakan iya ya kumbura, kuma rigan dama ba wai ya mai faɗi ba ne. To kun ga fitan idan cikin ya riga ya kumbura, to kun ga rigan kun ga ba zai fita ba. Kan haka sai a samu scissors, sai a yanke wandon. Kun gane ko? A yanke wandon a hankali. Kun ga wannan, kun ga zai da ku cire shi kenan. Riganta ma idan ba zai fita da wuri da kyau, zata wahala. Shi ma sai ku samu scissors, sai a yanke gaba na za a yanke, sai a cire, a zare rigan, a kuma zare wannan ko kuma skirt. Kun fahimci wannan gaba na farko? Za a cire wa mene? Za a cire wa gawa tufafi a me? A jikin. In an cire sai a rufa nan, sai a kara cire, sai a rufa nan. Idan an yi haka to an yi daidai. Mataki na mene kenan? Mataki na farko kenan, a cire me? A cire tufafin da yake jikin gawa. Mataki na biyu, bayan an cire tufafi, to me zai biyo baya? Shine za mu ji bayani daga bakin malam. Malam yake cewa alwajibu fi ghusl mayyiti an yu'ammima badanihi bil ma'i marratan wahida walau kana junuban aw ha'iban. Wajibin da yake zamanto akan wankin gawa shine a game jikinsa da ruwa gabaki ɗaya so ɗaya, shine wajibi. Kun gane ko? Ko da wannan mamacin ya mutu akwai janaba a jikinsa, ko kuma tana cikin jinin aila sai ta rasu, wanka dai ɗaya ne, ana son a game jikinta da ruwa. Ko tana cikin jinin biki ta rasu, wankan dai guda ɗaya shine na wajibi. Wal mustahabu fi dhalik, amma mustahabi a wankin gawa shine abin da ana son ki yi a wankin gawa mataki bayan mataki. Fi dhalik an yuda al mayyita fawqa makanin murtafi wa yujarridu min thawbihi. Kamar da muka fara farko shine za a ɗauki gawa a saka shi a wani wuri mai dan tudu, shine nan kenan. Kun ga ai kan kujerar nan, kun ga ai yafi nan tudu ko? To ana son a dora gawa a wannan wurin. Wa yudau alaihi satirun yastur auratihi ma lam yakun sabiyan. Ana son ki ɗauki abin da zai rufa al'auran wannan gawan, shine gashi mun rufa kenan ko? Mun rufa da menene? Da zani.
Matukar ba yaro ba ne. Wato yaro ƙarami wanda bai balaga ba, yaro ƙarami wanda bai balaga ba, wasu ke cewa shekara 10 zuwa kasa, za a iya a wanke shi ko da ba a rufe al'auransa ba. Mace karama wadda bata balaga ba, shekara 10 zuwa kasa, za a iya a wanke ta ko da ba a rufe mene ba, ba a rufe al'auranta ba. Kuma kamar yadda muka ce a can, bai halarta mace ta wanke namiji ba, amma akwai da mu zo mu ji kuma ya halarta. Idan namiji ya mutu ba maza ko ɗaya wurin sai mata, to ya za a yi? Shin za a je a yadda shi ne? A'a, za ki wanke shi da ruwa? A'a, za ki mishi taimama. Taimama shi za a mishi. Haka idan mace ta mutu a inda babu mata sai maza, kuma mazan ba muharramanta ba ne, to su ma bari su muta wanka da ruwa ba, za su yi mata me? Za su mata taimama. Za mu zo mu ji yadda ake yin wa gawa taimama. Ko kuma an zo za a wanke gawa babu ruwa, ya za a yi? Za a yi taimama. Amma yaro ƙarami, misali yaro irin wayan nan idan sun rasu, to irin wayan nan misali a mataki irin nasu idan sun rasu, ya alarta mu ke mace ki wanke shi. Amma idan yaro ya balaga, bai halarta ke mace ki wanke namiji ba. Amma ya halarta ki wanke yaro ƙarami, kamar yadda ya halarta namiji ya wanke mace karama. Ina fatan ana gane wannan karatun da kyau. Allah ya sa mu dace. Bayan kin yi haka, abu na gaba da ake so shine wala yahburu inda gusuluhu illa man tad'u hajatu hudurahu. Malama, ba a son a wurin wankin gawa, ba a son wani ya zo wannan wurin idan ba a bukace shi ba, sai wanda buƙata ya kirawo shi. Su wane ne? Idan misali malam a ce a nan an ce shine zai wanke gawa, shine zai ce yana bukatan a bashi mutane biyu ko uku wanda za su taimake shi wankin gawa. Shi yana wankewa, ɗaya yana zuwa mashi ruwa, ɗaya kuma yana kaza. Ina fatan gane. Zai iya ce mai yana bukatan mutane biyar wanda su taimake shi. Malama, za ki iya ce kina bukatan mutane uku ko biyar su taimake ki wankin gawa, amma baya halarta ai me a zo ana kallon yadda ake wanke gawa. Ba a wanke gawa a filin gida, ba a wanke gawa ƙofa buɗe, ana son a kebancen wuri ne. Ina fata ana ganewa da kyau. Ba a halarta wani ya shiga wurin da ake wanke gawa sai idan an neme shi, bukatuwa an kira shi. Wayan bagi an yakuna al-ghasila thaqatun aminan, kamar da muka yi bayani a baya. Bayan wannan kuma, yan uwa musulmai, abin da ake da buƙata shine a matsayin ka na mai wankin gawa, zaki ɗauki hannunki, bari ki amfani da tafukan hannayenki haka ba. Zaki me? Zaki saka wannan abin da na sa shi a hannuna. Ana son a supply nasu, ki zo da su aƙalla a ce kamar guda uku ko biyar. In kin zo da su, za a zo da ruwa. Ku gane da kyau, ya halarta a wanke gawa so uku, ya halarta a wanke gawa so biyar, ya halarta a wanke gawa so bakwai, ya halarta a wanke gawa so tara. Ya danganci gawan. Misali, ta je bugun shinkafa, tana dawowa ta faɗi ta mutu. Kun ga aya akwai datti a jikinta ko? Ga kaikayin shinkafa, ga dattin shinkafa, ga wannan shinkafa a jikinta. Irin wace nan matan, watakila idan kun mata wanka guda uku za ku samu cewa jikinta bai fita ba, to sai ku mata wanka biyar. In kun yi wanka biyar bai jikin bai fita ba, sai ku mata wanka bakwai. In kun yi bai fita ba, sai ku mata wanka tara. A wanka tara kan jikin zai fita. Ummu Atiyya, Allah ya saka mata da alkhairi, ita ce macen da ba a yi mace kai da ma maza wadda ta iya wanke gawa irin Ummu Atiyya ba. Sahabiyar manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kai har manzon Allah ya samu ta anu a wankin gawa. Kai har manzon Allah ya ce mata a cikin wata hadisi, Ya ce mata da ‘yarsa ta rasu, ya ce to ga ‘yata ta rasu Ummu Atiyya, ki wanke min ‘yata, amma ki mata wanki uku. Ki mata me? Wanki uku. Wanki na farko kamar da za mu ji, ana son idan wanki uku ne za a yi, za a kawo ruwa bucket uku. Ruwa bucket nawa? Bucket uku. Bucket na farko ruwa mai tsarki wanda babu komai a cikinsa. Bucket na biyu ruwan mai tsarki amma kuma za a zuba magariya a cikin wannan ruwan. Magariyan a zamanin manzon sallam ana amfani da magariya ne. Idan ka samu magariya in wannan menen nashi ganyen magariya ɗanyensa, in aka daka shi ko kuma an yanyanka shi, misali a ce ma an daddaka shi, idan aka zuba shi a ruwa, idan kika juya ruwan za ki ga yana kumfa. Ku gwada za ku gani haka. In yayi kumfa to sai ki yi da wannan ruwan a gefe. Ruwa na uku shine ruwa wanda ake amfani da kafur, tularen kafur. Idan ba ki da kafur sai ki samu wani tulare mai kamshi, mai kamshi sosai. Shi wannan tularen sai ki kawo ruwa bucket ɗaya, sai ki diba tularen ki diddige shi a ciki a motsa, kun ga ruwan zai yi kamshi sosai. To wannan shine fasalin menene? Fasalin wanka guda uku da bucket da ruwa guda uku a ciki. A shi na magariya, idan babu magariya sai a yi amfani da safulu. Kun gane ko? A yi amfani da mai da safulu ko kanwa. Kanwa da muke ganin sannan, kanwa na miya, da yi amfani da shi a matsayin wanka na biyu na wankin gawa. Ko kanwa, ko magariya, ko safulu. Ina fata ana ganewa da kyau. Kuna fahimta da kyau kuwa? Na'am. To yanzu ga ruwanmu guda uku. Ko? Ga ruwa guda uku. Ya za a yi? Shin kawai za a diddige wannan ruwan ne? A'a. Idan mamaci ya rasu, ku gane wani abu da kyau. Watakila ya ci abinci ko? Ya sha abin sha. To kun san idan mutum ya rasu, za ka samu cikinsa kuma ba control. Kashi zai iya fita ko da wani lokaci. Fitsari ya fita ko da wani lokaci. Abinci zai iya fita daga bakin shi ko da wani lokaci. Ta anci ma zai iya fita. Malam ya ce mana matakin farko idan gawa ya mutu, ku yi bismillahir rahmanir rahim sai ku rufe fuskansa. To ana son ki ɗauki hannunki, misali ga cikin gawanmu, kuna ganewa da kyau, a fara daga ƙirjin gawan da hannunki, ba da ƙarfi ba, a hankali kina ɗanyewa. Kun gane ko? Kina ɗanyewa yana sauka, kina ɗanyewa. Lokacin kina ɗanye wannan, idan akwai wani abu na kashi ko fitsari za ki ga yana fita. Kun gane ko? Daga ƙirji da a fara ana ɗanyewa ana gangara, ana ɗanyewa ana gangara, har adda zo zuwa bakin mara. Idan an gama ɗanyewa, abin da zai fita ya fita. To kuma sai ki bismillahir rahmanir rahim, sai ki niyya, ba sai kin ambaci niyya na wanke wannan gawan. Kina gama yi bismillahir rahmanir rahim, ba da ki ɗauki hannunki ne ki saka wurin, kun san tunda dama akwai tsarkin da kiwa gawan ko? Kuma sannan akwai watakila akwai abubuwan da sun fita a wurin fitan kashinsa ko kuma fitsari, sai ki ɗauki wannan abun anu. Shi idan da ki tsaya, ana son za ki siya ne a santa. Za ki so a menene a santa na gawa, misali ba ga gawa mu ba, to kun ga ai ina santan shi ko? Ba a son ki siya a kan wuyan nan ko kuma ki je can. Ana son ki siya ne a santa nan. Me ba ke ruwa ta siya wancan baryan, ke kina wannan baryan ko baryan dama kenan nan. To ana son me ba ke ruwa za a dan buɗe kaɗan. Kun gane ko? Idan aka buɗe kaɗan, me ba ke ruwa ita ma ta buɗe daga can kaɗan. Sai ita tana zuba ruwa, ke kuma kina wa wannan gawan sarki.
Kina wa mene? Wannan gawa mene? Sarki. Sai kin tabbatar da dauda da ya fita a jikinsa, ki tabbatar cewa kin wanke sarai. Idan kin yi sarki kin gama, to kuma na son zaki wanke kan gawa. Mataki na gaba shine menene? Ki wanke me? Ki wanke kan gawa. Idan aka ce kan gawa a wanke, ba ana nufin a wanke kansa kawai ba, a'a. To ya yake yi? Malama ban sani ko kuna yi ba. Na ga yawanci idan aka zo ba a yi wa gawa kiso, ba a sefe mata kai. To idan ba ku sani ba, yau za ku sani. Sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa wadda da ta wanke ‘yarsa Ummu Abe, yana faɗa mata cewa sharadi ne idan za ki wanke gawa, idan mace ce ko namiji da yake da kiso a kansa, ana son a kunce wannan kison komai yawansa, za a yi zaman kuncewa, ko dai a kunce kafin a wanke, ko kuma bayan an wanke a kunce. Dole sai an kunce ba, ko dai a kunce kafin a wanke, ko kuma bayan an wanke gawa an gama da wankinta za a kunce kuma za a kare mata sabon kiso. A hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wata za ta ce sabon lamari kuma jan aiki. To ba sabon lamari ba ne, tintini ya daɗe ana yi, ke ce ilimin bai zo muke ba. To ya yake yi? Na'am, amma kuna yi ko malama? Ana yi wa gawa kiso kuwa? Ana kunta kison kuwa? Da ana yi, yanzu ko ba a yi? Ana mata sabon kiso. Misali ta rasu babu kiso a kanta, misali ta riga ta sefe kan, to dole za a kunce kiso. Mataki na gaba shine za a kunce kiso na wadda ta mutu, na gawa. Kuna ganewa da kyau? Idan aka kunce kison gabaki ɗaya, to sai a wanke kanta. Idan aka ce a wanke kan gawa, ba da a wanke gashin ne kadai ba, tun ga da kai har zuwa wuya. Daga nan zuwa wuya shine kan gawa. Za a wanke daga kai a sauka zuwa wuya sarai. Idan aka wanke, me zai faru na gaba? Kun ga da farko kun ga an sefe kan ko an kuma wanke, sai kuma ya kiso. Amma irin kison da an gana jikin gashin, a'a, kison da manzon Allah ya ce ai shine sallallahu alaihi wa sallam, za ki raba gashi gida uku. Mata masu kiso, akwai masu kiso nan ko? Ai kun san yadda ake raba kai gida uku ko? To ma ba ku sani ba, zan nuna muku shi aikace. Ban kiso, amma kuma zan nuna muku shi ko? Idan za ki raba kai gida uku, na'am, idan za ki wanke kai gida uku, za ki saga nan, za a bar nan haka. Kun gane ko? Kun ga kin saga nan ko? Nan za a dibe nashi daban, nan daban ko? Kun ga nan gida ɗaya, nan gida biyu, nan gida uku. To kin ga yadda za ki sa musilla ke na fa. Za ki sa musilla haka, gashi ɗaya nan, sai ki sa musilla haka, yayi haka, sa musilla yayi haka. Kin raba gashin gawa gida uku. Kison ya za a yi? Nan gabaki ɗaya gaban nan za ki mishi kulli ɗaya. Ba wadda ki ƙananan kiso ba, kulli ɗaya gabaki ɗaya gaban nan. Nan kulli ɗaya, nan kulli ɗaya. Kulli nawa kenan? Kulli uku. Shine ake yin kison gawa kenan. Ina fatan an gane wannan da kyau. To wannan shine abin da ake so a wanke gawa na me? Na gaba, na me? Na gaba, na yin kiso da kuma wanke kai. Sai menene na gaba bayan an wanke kai? Malama, mataki na gaba shine za a yi alaula. An yi wa gawa sarki, an wanke kansa, to kuma za a yi alaula. To muka ce malam, wanda zai wanke gawa zaman ta cewa sharadi na zaman to musulmi kuma mai ilimi. Jahili bai wanke gawa. Jahilan da bata iya alaula ba ba ta wanke gawa. To malama, ke ma bakin yi alaulan ba, ta ya zaki wa gawa alaula? Dole sai kin yi alaula kafin kiwawa, kafin ki wa gawa mai, kafin ki wa gawa alaula. Sai kin yi alaula.
Idan baki iya alaula ba, kin ga ba za ki iya mene ba? Ba za ki iya yi wa gawa alaula ba. To ana son za ki wa gawa alaula. Duk wata matakin da kin san ana yi alaula za ki wa gawa, amma ban da wasu abubuwa. Idan kin zo yi wa gawa alaula, in har dai kin zo wa gawa alaula, to ba za ki sa ruwa a hancin gawa ba. Ba za ki sa ruwa a mene? A hancin gawa ba. Ke a yau idan za ki yi alaula ana son ki sheka, ba amma karki yanzu ya aura muke, amma ki sheka da dama ki fece da agu. Ina fatan kuna ganewa da kyau. Wannan shine. Amma a wanke gawa ba za a sa ruwa a hancinsa ba, ba za a kuma mene ba, ba za a sa ruwa a bakin shi ba. Amma ya za a yi? Abinda za a yi shine, za ki samu auduga ko ki samu tishu. Kun san tishu? Kun san tishu? Wani abu fari da musamman yan boko idan sun ci abinci suna wanke hannu da shi, wani abu fari haka nan. Ku tambaye tishu. To ana son ki yi amfani da tishu, tissue paper, kun gane ko? Sai ki sa shi a ruwa. Idan kika sa shi a ruwa sai ki masa. Idan kika masa sai ki kai shi cikin ancin gawa. Kun gane ko? In kika kai shi sai ki cire, ki kai wani sai ki cire. Bakin ba da ki buɗe wai akori ki buɗe bakin gawa ne, ba a buɗe. A'a. Kun san idan gawa ya rasu ana son dama ki masa bakin shi, da ki ga wani gawan da ya mutu, da ki ga bakin shi ya mutu haka haka. A haka. To shi sa ana son a rufe wannan bakin. Ke da gawa ya mutu a gaban ki, an kin rufe da wasu kin rufe ne ki bakin shi. Amma kun ga ya kori da gan shi ko? To sai ki ɗauki wannan tishin sai ki goggoge shi. Misali ba tishu kenan ba, sai ki goggoge shi haka nan. Akan akori, kuskuren baki, kurkuren baki da ake yi a laula, a nagawa za a yi a akori ne kawai. Kun gane ko? Akorin gaban nan ba a buɗe bakin gawa. Ina fatan an gane wannan da kyau. Wannan shine idan ki wa gawa a laula tsaf kin gama, to me kuma zaki na farko? Abu na gaba shine za a shiga wankin gawa kuma gadin gadin. Me zaki? Za a fara daga sagin dama na gawan sama na sagin gawa na daman na wannan gawan, daga samansa zuwa daidan kugunsa na ɓangaren damanta. Me sa muke ruwa tana wancan baryan, ke kina wannan baryan ko? Za ku buɗe. Amma mun ce muku dama ruwa guda uku ne ko? A matsayin me? A matsayin wanka uku muke bai da misali. To da a yi amfani da ruwan farko shine ruwa mai kyau da babu komai a ciki. Sai ki amfani da sagin dama na sama na ɓangaren gawa, sai ki wanke. Ana zuba ruwa kina diddirjewa, ba da ƙarfi fa. Akwai malaman da sun ce ya halarta a ki sa soso, amma na ji babban malamin marigayi Muhammad Awal Albani Zaria ya ce ba a saka soso, saboda yakan yi ji ciwo a jikin wannan gawan, saboda yanzu wannan jikin gawan baya aiki. Ana son dai da wannan abin da mun gaina annu, wannan abin da kin sa annun ke kin yi wa gawa sarki da shi ko? To za ki cire wannan abin ya lalace kuma, sai ki kauda shi a gefe, sai ki kara sa wani sabo. Kun gane ko? To za ki wa gawa wanka da ruwa mai tsarki a daidai wannan gaban. Idan kika ɗauka ana zuwa muke ruwa kina didirjewa, na'am, kina didirjewa, kina didirjewa, kina didirjewa, shikenan. Kin ga kin gama sagin dama kenan ko? Daga sama. Sai ki koma sagin agu daga ina? Daga sama. Me bake ruwa za ta dawo wannan baryan ko? Ke kuma ki koma wancan baryan. Tana bake ruwa ke kuma kina wankewa, tana bake ruwa ke kuma kina wankewa. Kin ga an gama da sagin dama da agu daga sama ko? Sai a koma ina? Sagin dama daga ina? Daga kasa. Daga kugunta zuwa ina? Zuwa kasa. Tana bake ruwa shi ma kina wankewa.
Kina wankewa. Sai a koma wancan baryan shi ma a wanke. Da ruwa mai mene? Da ruwa mai tsarki da babu komai a cikinsa. To sauran ruwan da ya rage ba ana zubar da shi ba ne, a'a, sai a ɗauki wannan ruwan har yanzu a ƙara kwarara shi a jikin wannan gawan sarai-sarai. To idan kin yi abin da na faɗan nan, to kin wanke gawa a mataki na farko. Ina fatan gane wannan da kyau. Kin wanke me? Kin wanke gawa menene? A mataki na me? A mataki na farko. Ya rige muke wanka na biyu da menene? Kun ga akwai ruwan magariya ko? Akwai kuma ruwan tulare. Duka ba da suko ba. To wannan sai idan Allah ya kai mu bayan sati biyu. Insha Allahu, Juma'a yanzu wata yana ƙarshe, gobe za mu shiga sabuwar wata, zai zama to 14 ga wata. Mu duba a watan Turawa 14 ga wata zai fita, ina tsammanin ranar Juma'a. 14 ga wata zai fita ranar Juma'a. Za mu kara dawo sai mu ɗora daga inda aka tsaya. Banda wannan Juma'a mai zuwa kenan, banda mai zuwa na sama, bayan Juma'a biyu kenan mai zuwa, kun gane ko? Banda Juma'an yau, Juma'a mai zuwa banda shi na saman shi, kun gane ko? Shine insha Allah za mu zo kuma mu yi wanka da ruwan magariya da kuma ruwan tulare insha Allah, da kuma sauran mawdu'ai daban-daban a ƙarƙashin ahkamul janaiz. Na'am. Amma kafin a fara, idan muka zo sati biyu mai zuwa, kafin mu dora sai mun yi tambayoyi. Duk wanda ya amsa yana da kyauta na musamman. Wannan karatu ne na musamman wadda al'umma ana son a karantar da su shi. Ina fatan kuna ganewa da kyau. Kan haka kowa muna son ta je ta riƙa shi. Gashi a nan mun yi rekodin nashi, mun yi rekodin na wannan karatun da wadda malam yayi da wadda na yi. Idan kina buƙatar a to mace ki gani bidiyo nashi, ki ci gaba da kalla, kina jin abin da aka ambata a gida na tsawon sati biyu har ki master nashi kiya da kyau. Saboda kawai ku ji a nan ku tafi kadai bai wadatar ba. Kuna da wayoyi, za mu juya wannan bidiyo zai kuma zuwa audio, za mu ba ku sha audio, za mu kuma idan kina da babban waya ko kuma wayan ki zai ji a tura maki bidiyo, sai a tura maki da bidiyo, ki je ki kalla, ki kuma kara ji da wadda malam yayi da bayanan da malam yayi na yadda ana gane mutum ya mutu, da yadda ake jinya, da abin da zaki masa. Duk idan kika je kika bi insha Allahu, idan kin zo jinyan ma'aifiyanki ko kin zo jinyan wani nake, in har da kin wannan aikin insha Allahu za a samu dacewa da yaddan Allah insha Allahu, insha Allahu. Fatan kuma za kuma mu adin kai, za mu ci gaba da kasancewa tare da ku a cikin wannan majalisi mai albarka. Da fatan yan uwa idan muka kara kira za ku kara sanar da al'umma na gari ga baki ɗaya. Wannan karatun ba wai na wasu ɓangare ba ne, a'a, ko a kowane gida ana mutu, haka ne ko ba haka ba? Ba angon na ganin ba a taba mutu ba, kullum kuma ana mutuwa. Kun ga wani maranan jajibar ya mutu, haka ne ko ba haka ba? Sarkin kurum, Allah jikan sharahama, Allah jikan sharahama. To kun ga ke mace kan ya zama to cewa kin mutu yau, ko ba haka ba ne? Kan haka dan Allah mu yi ƙoƙari ku shelanta, ku faɗawa wanda suke maƙwabtaka da ku, ku faɗa musu cewa wannan karatu ne an fara shi na yau, an buɗe shi na yau. Muna roƙon Allah kuma ya samu albarka a cikin wannan karatu. A nan zan dakata. Abinda muka fara ne daidai, Allah ya tara mu cikin lada. Da ka iya karɓar tambayoyin idan wanda zai amsa son in ba zai ji ba sai sati mai zuwa, ko kuma sai sati mai zuwa ko? Eh, tambayoyin kun da kuka yi za mu zo da su sati biyu mai zuwa. Idan muka zo za mu kara bincike a cikin tambayoyinku saboda karin ilimi a kai, kun gane ko? Idan muka kara binciken tambayoyinku za mu amsa muku, za mu kuma tambaye ku abin da muka yi da ku yau. Na'am? Na'am, ga wani korafi ya zo kuma observation ne mai kyau, suka ce a tanda musu rana na Juma'a.
Na'am, malama ke ce shugabanmu gabaki ɗaya na ɓangaren mata a nan. Wani lokaci kuke gani? Don ko da mu da ku za mu yi shawara gabaki ɗaya, ko ba haka ba ne? Don ko ba mu sa wannan karatun ba dama sanda muka yi shawara tare da Malama Salamatu, shugaban makarantar Nurul Islam, sai muka saka wannan rana na Juma'a. Kuma wannan rana ta Juma'a dama yana zuwa muna ranan ana karatu a makarantar Malama Salamatu shi mako. Haka ne ko ba haka ba? Kuma shine yana kaman ƙarshen sati mako, kuma shi ma na gabatar da wa'azi ne a wurin. So kan haka, wani rana kuke gani a ranakunmu na bayan sati biyu ya kamata a ce mu sa? Wani rana ne? Na'am. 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 Na'am, haka ne, na'am. Eh, zai ci gaba ba, haka ne. Haka ne, na'am. Eh. Na'am. Okay. Haka ne, haka ne. Haka ne. Na'am. Na'am. Kamar kuka ji bayani da malama ta yi, gamsasshen bayani, mu muna mu baya akan wannan rana da malama ta sa. Ina fatan wannan ranar yayi ko jama'a? Ranar Alhamis, kowane bayan sati biyu na Alhamis za mu haɗu a masallacin insha Allah. Na'am, malama, sai kuma lokaci. A ci gaba da wannan lokacin ko kuma shi ma na bukatan canji? Tara ne an sa na safe saboda aikin gida na mata. Idan kuma aka ce da la'asar akwai dafan abinci. Na'am, mata, na'am, salamu alaikum. Mun ce mun yadda a kowane bayan sati biyu ranar Alhamis ko? Na'am, sai kuma shin mun yadda mu dinga yi da safe ne ko da yamma ne ko kuma bayan sallan isha'i? Na'am, muryan safe ya fi yawa ko? Misalin ƙarfe 8 ko 9. 9 ko? Lokacin ƙarfe 9 na musulunci ko kuma na turawa? Na'am? To, yau dai ba mu yi amfani lokacin tara musulunci ba. Mun ce 9 na musulunci, mun yi amfani kuma da kuma taran turawa. Don kuwa an fara karatu ƙarfe 10 ne a nan. Kan haka tun da kun ce 9 na musulunci ne, to ki ƙoƙari tun da wannan abin ba kullum ba ne. Alhamis ne na bayan sati biyu. To idan kina da aiki a wannan Alhamis din, za mu tunatar da ma malama za ta faɗa muku a makaranta, za mu kuma kara faɗa a speaker domin tunatarwa, kun gane ko? Kan haka ana son a wannan ranan in kina da wani aiki na dafan abinci a gida, wanke-wanke, sharan gida, a wannan ran sai ki da wuri. 8:30 kin gama aikin ki na gida, sai ki kama anyan makaranta, ko ba haka ba ne? Don kuwa nan kamar wani daura ne, kamar da malam ya fara, kun gane ko? Kwade-kwaden daura ne na menene? Na koyan me? Na koyan abin da ya shafi hukuncin kuci na me? Na jana'iza. Ina fata kuma ne da kyau. Allah ya ba mu ikon bayar da adin kai akai. Allah bai da ikon bayar da adin kai akai. Dan Allah mu zo sai mu fara ƙarfe 9, tun a ce 11 an watsa nan, kowa ya koma gida, masu abincin rana aje ayi abincin rana. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. A nan gaba za mu kira ita malama, za ta mana jawabinta wadda a taƙaice insha Allah idan malama ta mana ta jawabin shikenan insha Allah sai zamanto cewa shine abu na ƙarshe wadda za a yi a wannan wurin in Allah ya da. Malama, jawabi gare ki ne wa mata da kuma karin jawo an zaki cikin minti 5 insha Allah. Na'am. Na'am. To shikenan. To shikenan. Na'am, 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 na'am. Na'am. To shikenan. Kowa sai ƙoƙari sai kama gaban da muka tsaya. Duk wanda yana da buƙata daga nan zuwa an jima bayan sallan Juma'a, za ki iya tura yarinyanki da waya sai in tura mata wannan karatu da malam yayi da kuma.